Mutum ya sha tsimi tsimi ya kai, haɗuwa ake a daji, haɗuwa ake a daji, haɗuwa ake a daji. Amma idan yau aka ce ba ka da wani takidi da ya wuce ka ɗaga wa 'yan uwanka hankali saboda kana takamar kai tsagera ne, ina ganin an faɗi. Kuma magana ta gaskiya, a wajena ka nuna kai ba namiji ba ne, domin mata ne aka san su a cikin gida kuma suke yin wani abubuwa da ya shafi dama harkokin da tafi da rayuwa a cikin gida. Amma kai namiji daji aka san ka, ka tafi da abin da za ka yi, ko ka kar ko a kar ka, wannan shine namiji. Amma idan aka ce yau a cikin gida za ka zauna kana tsageranci, kuna kiran kanku a matsayin ku 'yan kishin Kano ne ko kuna son Kano, amma ba ku da takidi banda kullum ku zauna ku yi mitin na yadda za ku cutar da al'ummar jihar Kano. Muna so mu gaya muku cewa lokaci ya riga ya yi da ya kamata ku farka daga baccin da kuke yi. Al'ummar jihar Kano sun gama gane ku, kuma ba abin da za ku yi da za ku ɗaga wa jihar Kano hankali. Kuma sarakuna da ba kwa buƙata, musamman sarkinmu, limamu Halifa Muhammadu Sanusi, sarki kuma jikan sarki, ɗan boko kuma malaminmu, shi ne sarki a Kano, ko ana so ko ba so. Wannan abin da alƙalamin Abba Kabiru Yusuf ya rubuta kenan. Kuma da abin da alƙalamin Abba Kabiru Yusuf ya rubuta a Kano ya tsaya a haka, domin ba wani sama da shi. Shi ne aka sani a matsayin jagora ko kuma shugaba a matsayin gamna, kuma ba wata doka da ta ba wani dama yi wani abu. Kuma duk gudun da ake yi, akwai rana da za a zo kunya ƙarshe. Za ku zo kunya ƙarshe. Fatan da muke muku, Allah ya sa ranar da za ku kife a kunya ƙarshe ya zama ana kusa da waɗanda za su iya taimakawa wajen ko dai kai ku asibiti ko kuma taimaka muku da ruwan da za ku sha. Domin magana ta gaskiya, a to ai musulmai ne, idan mun ga sun kakkarye, ai ba laifi ba ne mu taimaka a karya mutum. Ai mu muna da zuciyar musulunci. Su suke yakan mu, ba mu muke yakan su ba. Su ne suke kin Kano, mu ba ma yakan Kano. Kuma su ne suke da takidi na neman sharri, mu ba mu da takidi na neman sharri. Shi yasa Alhaji Abba Kabiru Yusuf suna yin addu'a a ruwa, suna yin addu'a a dutse, suna addu'a a wuta, suna addu'a da garwashi da waye, har yanzu daram yake, baya ciwon kai, baya ciwon ciki, yana nan da cikakken lafiya, ba abin da ya shafe. Kullum kuma za a gan shi yana tafiya, kullum yana tafiya da ƙarfinsa kamar ɗan bal. Saboda haka magana ta gaskiya shine Allah ya nuna muku iyakacin, ya kamata a karɓi wannan. Abin da nake takaici shine wani gigitaccen tsoho wanda da a Amerika ne da 'yan uwansa sun taimaka sun kai shi gida na ajiye tsofaffi, saboda duk gigin da zai yi yana da mutane a kusa da shi da za su taimaka masa. Amma a ce ka kai kwari ka kai gwauro, ba ka da aikin yi sai ƙoƙarin yadda za a yi Kano ta zama ta kama wuta, yadda za a ce wani bala'i ya zo a Kano. Duk abin da kuke tunani na sharri a kan Kano, Allah ya mai muku.
Amin.
Ba ma neman muku da sharri, kuma jagoranci na jihar Kano baya neman kowa da sharri. Aiki muka zo don mu taimaka al'ummar jihar Kano, kuma abin da muke a tsaye kenan. Kuma ba mu muka kawo kanmu ba, al'ummar jihar Kano ne suka kawo. Su suka ce sun gaji da ku. Saboda haka suka kawo mutanen da ba su da manya-manyan aljihunai wanda za su iya saka wasu abubuwa. Aljihun gwamna aljihu ne kusan kullum wara-wara, kuma farar riga ya fi sawa. Duk abin da ya sa a rigarsa za ka gani mai aljihun. Ba babban aljihu yake yi wanda zai iya ɗiban kuɗin mutanen Kano ya cusa ba. Shi yasa yake cikin kwanciyar hankali. Saboda haka wannan rana rana ce muhimmi.